Dan Allah iyaye ku ne wa ‘'ya'yanku irin wannan addu'a? To in ba ku yi ku fara. In Annabi Ibrahim a wancan zamanin ya yi wannan addu'ar, to min babi aula mu a wannan zamanin mu fi yin wannan addu'a. In annabawa su ne wa ‘ya'yansu addu'a duk da kasantuwarsu ‘ya'yan annabawa, to kai da ba annabi ba kai ka fi dacewa ka yi wa ɗanka addu'a. Amma da yawan iyaye yanzu iri biyu ne, ko dai wanda ba ruwansa da ‘ya'yan, ba ruwan kowa da kowa, wai mahaukaciya ta yi baƙuwa, kowa ya ta kansa. Wallahi akwai mutumin da zaka samu babu ɗansa a cikin ajandarsa kwata-kwata a rayuwa, kawai dai ya haife shi, kawai by chance tsautsayi ne ya kawo ya haifi ɗan. Asali bai shirya ya haihu ba, sha'awa ce ta mace ta kama shi bayan ya balaga ya tara kuɗinsa ya yi aure, bai shirya haihuwa ba, kawai 'ya'yan suka yi ta zuwa. Da haka bai da wani project ko wani program da ya tanadar musu, la a cikin addu'a, wala a cikin tarbiyya, wala a cikin kula da ɗawainiyar rayuwarsu. Za ku gaskata ni akan haka idan kuka kalli society yadda yake rayuwa a yau. Yara ga sunan akan titi sai inda suka ga dama suke zuwa a lokacin da suka ga dama. Yadda ka san ƙasa akan hanya, duk wanda ya ga dama ya je dintsa a hannu ya gaba. Akwai uban da a yau idan ɗansa ya ɓata ko aka sace ɗan, shi a zuciyarsa ji yake ma an rage masa nauyi. Ba wani zancen da na sani ko nadama, an rage masa nauyi. Wallahi suna nan da yawa. Akwai wani babban attajiri a garin nan ya kira ni ya gaya mu, ya ce akwai wani yaron babansa yanzu ya zama mai kuɗi, ya ce akwai wani yaron babansa in ya gan shi yanzu kuka yake yi. Ya ce malam kasan me yasa idan ya gani yake kuka? Na ce a'a. Ya ce saboda shi babana ya sha bawa ni ya je ya ce baya so. Wallahi ya ce mun babansa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, saboda ya rabu da uwarsa, ya tsane shi, ya kyamace shi, ko dai wasu sharrin mata suka shiga tsakani suka raba su. Ya ce wallahi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, babansa ya sha bawa wannan yaron nasa, ya ce ka je ka yadda shi, ni bana so. Ya ce akwai ranar da babansa ya ba da shi wannan mutumin ya ɗauke shi ya kai shi Katsina, ya ce je ka duk makarantar allon da ka samu kawai ka ba da shi. Ya ce ya je ya samu wani Alaramma, ya ce Alaramma ga yaro an bani in kawo maka. Ya ce waye babansa? Ya ce ai babansa baya son sa ne. Ce duk wanda ya ce baya son sa, ya ce wallahi baya son sa. Ce duk wanda na gani yana so in bashi, ko akuyar ka ba za ka yi mata haka ba. Ya ce sai alaramman ya ce wa wannan abokin yaron baban nasa, ya ce a gabana aka yi wannan da wayo na ɗan hankalta, ya ce ka ce wa uban wannan yaron ya riƙe shi, wataran zai masa amfani. Ya ce to yanzu gashi magana nan da nake maka malami nake ɗaukar nauyin baban nawa. Yana bani history ne na rayuwarsa, wahalhalun da ya sha da gwagwarmayar da ya gani a rayuwarsa. Ya ce to yanzu wannan yaron baban nasa in ya gan shi, musamman in ya ga ya shigo mota ta alfarma ya zo ya gaida uban ya masa alheri, wallahi sai ya fashe da kuka, yana tuna abin da suka yi wa yaron ga yadda Allah ya mai da shi. To akwai da yawa iyayen da haka suke mu'amalantar 'ya'yansu. Kai wani zaka ga kiwon da yake wa akuyarsa ko kazarsa ya fi ƙaunarta sama da ɗan da ya haifa, domin yanzu da zai dawo gida da yamma akuyarsa ba ta dawo ba, zai tafi neman ta. Amma in ya shigo gida bai ga 'ya'yansa ba, ruwansa da su, ko su dawo ko kar su dawo. Abin da zai fi baka takaici, 'ya'yan ma mata, wanda ko a jahiliya masu riƙe 'ya'ya mata suna ba su riƙo na musamman. Ko a jahiliya lokacin da ake kashe 'ya'ya mata, su a tunaninsu da ka riƙe ta ne ta ma abun kunya, to gwanda ka kashe ta ka haƙura. To amma yanzu iyayen yau abin da zai baka mamaki, ba fa maguza ba, musulmi, riƙon da suke wa 'ya'yansu na sakainar kashi mata ma, ko mutanen jahiliya ba su yi 'ya'ya mata irin wannan riƙon ba. To wannan ta ɓangare ɗaya kenan. Akwai kuma iyayen da zaka samu su kuma riƙon da suke wa 'ya'yan, abin da suka ɗauka kawai ɗa in kai shi makaranta mai tsada, in sai masa abu mai tsada, duk abin da yake so in masa, amma babu ajandar wata rana in kafa goshi a ƙasa in ce Allah ka shirya min ɗana. In ku kaga suna Allah ya shirye shi, to ya fara shan ƙwaya, ya fara fin ƙarfinsu. To annabawa a tarihinsu da abin da ƙur'ani ya nuna mana da sunna ta nuna mana, ba sai an samu matsala ake waɗa addu'a ba. Abin da musulunci ya koyar, tun ba kai jima'in samun cikinsa ba da uwarsa kake fara masa addu'a. Bayan Allah na ƙwarai cikin jerin addu'o'insu kullum akwai 'ya'yansu. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Da ka iyaye dole sai mun dawo mun yi karatun tanatsu, Mu sani wannan 'ya'yan ba abin da Allah zai baka a duniya bayan imani da ya kai kima da darajar ɗa. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Annabawa da ba su samu 'ya'ya ba, duk da baiwar annabta da Allah ya musu, kar ku ga yadda suka tashi hankalinsu. Annabi Zakariya ya yi ta addu'a, Ibrahim haka haka, Allah yana ba mu labari duk da ba annabawa ne. To amma kai Allah ya ɗauko kyautar ya baka, ka wulaƙanta, ka tozarta, ka ci mutunci, ka yi riƙonsa, ka yi nakashi. Sai ka ɗan ya lalace ne ma, wai in kana da hankali ne ma a wasu daga cikin 'ya'yan iyayen, to shine sannan a lokacin zai fara sanin to yanzu ya kamata in fara masa addu'a. To ka yi fargar jaji. In har sai da ɗanka ya fara lalacewa ka fara masa addu'a, ban ce Allah baya karɓa addu'a ba, ban ce Allah baya shirya ba, amma kai ma sai ya hora ka kafin ya shirya ma da ɗa. Sai ya nuna maka kayi sakaci tun farko, ba yanzu ya kamata ba, dan ba a fafe gora ranar tafiya. Allah ya sa mu gane. To da haka Annabi Ibrahim kullun cikin addu'o'insa, Allah ka bani zuri'a ta gari, Allah ka tsare ni da 'ya'yana daga sharrin rayuwa, daga sharrin fitintunin zamani da sauransu.